بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka mai suna yi a Technical, da fatar ma'abuta masallacin ga da wanda ba da gudunmawa, Allah ya saka muku da alheri. Mun haɗu ne domin gabatar tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sai mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya masa kube da rahama, da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna mai dasu a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratu Ali Imran, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 64. A yau muna 4 ga watan Rabi'u Thani 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 9 2025. Muna zama na 49 a wannan sura, zama na bakwai. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 65. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana Yahudawa sun rasa ta kamawa, sai suna ƙoƙarin jingina kansu ga na ƙwarai da Nasara. Ɗabi'a mutunan banza kowa bai jingina gare, amma na gari kowa son haka a ci tare da wane yake. Da haka Yahudawa da duniyar musulmi ta da Annabi Ibrahim bawan Allah ne, kuma shaida ya tabbata a kowane littafi da Allah saukar. Da haka suka ce ai su suna tare da Ibrahim, don haka mabiyan Annabi Ibrahim ne, tare shi suke. Shi na Allah yake musu raddi ga wannan kalmar Yahudanci da Nasaranci ba a yi ta ba sai bayan zamani mai tsawo da wucewa Annabi Ibrahim. Mallan ya ce wa min shubuhatil da'awal yahudu fir Ibrahim, shina daga cikin shubuhohin da Yahudawa suke kaɗawa da awai Yahudu zuwa ga Ibrahim, suna cewa nahanu ala dinihi, mu muna bisa ga addinin Ibrahim. Wa da'awan Nasara kadhalika, su ma Nasara sun yi irin wannan da'awa, suka cewa bisa addinin Ibrahim suke. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi Yahudu da Nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuna jayayya, takhasamuna, kuna jayayya fi Ibrahim, ga Ibrahim, kuna cewa bisa addinin huke, Bi za'amikum, da rayawa ku, annahu ala dinikum, cewa Ibrahim ya rasu ga wannan addini naku. To ya shi Ibrahima da shi da kuwa kuna da fage mai nisa kalmar Yahudanci da Ibrahimu. Allah ya ce wa ma unzilat at-tauratu, at-taura wata zo da addinin Yahudanci wanda Annabi Musa yake kira a kai ne da at-taura, ba a saukarta ba, wal injilu da injila, illa min ba'd, sai bayan wucewar Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma bai zamanin dawil, da zamani mai tsawo, domin Annabi Ibrahim da Annabi Musa ga hasashe sama da shekara 500,000 akwai tsakanin Annabi Musa da Annabi Ibrahim alaihi salam. To cewa Ibrahim kuna bisa addini ne, kalmar Yahudanci ta kuma ta faru ba balle littafin a taura ya zo, sai bayan wucewa Ibrahim da lokaci mai yawa. Wa ba'ada nuzuluhuma, bayan sauka a taura da injila ne hadathat yahudiyya wa nasraniyya, an ka samu kalmar da ake kira Yahudanci ko Nasaranci. Afala ta'qilun, e ba ku hankalta bi dulani qaulukum, mu gabacin magana ku ba ta kwareta ba, kuna haɗa magana da ba tushe ba asali, kuna kiran ƙarya. Ku yi magana da abin da adda hujja da dalili wanda hankali ka ɗauka. Allah ya ce:
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ga waɗannan bani Isra'ila, in za ku jaya ku faɗi abin da kuna da sani da kai ne, amma kada kai maganar da ba ka faɗa in an tambaye ka ba dalili. Da haka addini da hujja aka yi ne, ba addini da ni dai na haka ni jiya, ko ba addini ni dai haka na ga dace. A ana magana da addini, hujja ta addini da hujja, hujja kuma qala Allahu qala rasuluhu. Don haka duk mai da'awar addini ba kowa da cika baki ba da soke-soke da tsubarara, ya kawo magana duk da zai faɗa da dalili, Allah ya ce annabi ya ce, da wannan ne za a gane cewa abin da kake Allah na Allah ne. Ha littanbihin, ha antum ha'ula'i, ya ku waɗanga, ha'ula'i ya ha'ula'i, ya ku waɗanga, wal khabaru labarin sa, hajamtum bi ma lakum bihi ilmun, ku yi jayayya bisa ga abin da ke da sani akai ne. Min amri Musa, ku yi magana akan al'amarin Musa, domin kuna da hujja da dalili da rayuwar Musa da littafin Musa yana ga hannunku. Wa Isa, kuma ku yi jayayya ga abin da rayuwar Isa da addinin Isa da lokacinsa, domin littafin shi na ga hannunku. Wa za'amakum annakum ala dinihima, kuma ku raya cewa waɗanga kuna bisa addinin su, ko da kuna a ƙarya dai kun riƙe addinin su, ko da kuma karkace. Amma falima tuhajjuna, me ya kai ku kuna jayayya fi ma laysa lakum bihi ilmun, ga abin da ba ku da sani akai ne, min sha'an Ibrahim, ga sha'anin Ibrahima. Wallahu ya alamu, min ba da labarin ga Allah na masanin abu komai, shi ya san sha'anuhu, sha'anin an Ibrahim, wa antum la ta'lamuna, kuma ku sani ba. Qala ta'ala tabariyatan li ha'ula'i wa ithbatan lil haqqi, Allah yana ambata don barantar da Annabi Ibrahim ga waɗanga mutane da tabbatar da gaskiya, wa izalatu shubhatum, da gudda shubuhohin da suka kawo. Fi zalika, sai Allah ya ce:
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma annabta al'ummar duniya barranta Annabi Ibrahim alaihi salam da suya da Yahudawa da Nasara. Ga ya mushrikan Larabawa su ma suka ji daɗi, suka ce to mu Ibrahim namu ne, ka mana ga muna Sakkwato, kowa cewa yake Shehu Dan Fodiyo nashi na, tunda na ƙwarai na, kowa zai cewa na Dan Fodiyo na, da mai kwashe-kwashe da mai yaye-yaye da mai aikin ƙwarai da mai muna. In zai magana, ai mu son Shehu muka yi, mu mabiyan Shehu, mu tare da Shehu, amma ba da awa ba, aiki. Ga littafan Dan Fodiyo nan, a yi aiki da abin Dan Fodiyo rubuta, shi a zaman ka ta Dan Fodiyo. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan, da dai Ibrahim bai taɓa zama ba Yahudi ba wala Nasarani daɗa balle na zashi dan kai da baya. Yahudancin ma da ya daɗe Ibrahim bai san da shi ba, ba a yi da lokaci ne ba, bai yi zaman ɗaya da shi ba, bai taɓa sanin kalma mai suna Yahudanci ba. Sai dai walakin hanif kana hanifan, Annabi Ibrahim ya zama ba hanifi, ma'ilin ala adyani kullaha, ya bar dukkan wasu addinan da ba na gaskiya ba, ila dinin Qayyim, zuwa ga addini madaidaici, musliman mai miƙa wuya na zuwa ga Allah, ai muwahhida mai kadaita Allah na alamar tauhid, shina bisa ga aqida ta tauhidi wa islam da miƙa wuya li hukumin Allah, ga hukuncin Allah. Allah ya baranta da Ibrahimu ga Yahudanci da Nasara, sai ya kore kuma hayyau mushrikan Laraba daga cewa Ibrahimu nasa, cewa ma kana minal mushrikina. Ibrahim bai zama wuri guda ma da masu shirka, bai taba zama tare da shirka ba. Taridin bi annahum mushrikuna, kama ana abin nan wanka da kamar jirwai da cewa ku mushrikai kuke ku Larabawa, tare da ba a ce ku mushrikai ba, sai an ka ce to bai cikin mushrikai kenan. Kai ka san kai ma in kana shirka Ibrahim ba naka na ba. Bi qaulihim, dan sun ce Uzair ibn Allah, Isa da Uzair dan Allah na, wa Masih ibn Allah, shi ma Masih suka ce Masih dan Allah na. Wa radda ala mushrikina, Allah ya raddi zuwa ga mushrikai fidda ya anna da awas cewa su ala millati sabu ga addinin Ibrahima. Allah yake bayyana wane ne na tare Ibrahima. Allah ya ce:
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gayawa a duniya wanda ya cancanta a ce tare da Ibrahim yake, to shine wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mabiyanai, saboda shi a ɗauke da aƙida da manufa da ibada da shari'a kusan iri ɗaya da Ibrahim alaihi salam. Ashe ba tarayyar zamani a tare ba, tarayya ta aƙida. Don ka ce makanka kana tare da wani, ba ka tare da shi ga aiki, ba kai tarayya ba. Don kun yi zamani guda, ai zamaninmu guda, ba zamani ba, aiki aƙida ku guda. Allah ce inna aulan nasi, mafi cancantan mutane, ai haƙuhum, mafi haƙi cikin mutane, bi Ibrahim, ga tare zama ga Ibrahima, lillazina taba'uhu, mabiyan Ibrahim fi zamani, a lokacinsa. Sai Allah ce wa hadha nabi, da wanga annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine mafi cancanta zama tare da Ibrahimu, shine Muhammadu, limuwafaqatihi lahu fi akasar shara'ihi, dan dacewar manzon Allah, mafi yawan shari'o'in manzon Allah sun dace da Ibrahima. Wallazina amanu, haka mabiyan annabi Muhammad masu imani su ma suna tare da Ibrahima, min ummatina al'ummati, fahum ladhina yanbaghi lahum, waɗanga su ne cancanta an yaqulu nahnu ala dinihi, su ya kamata su ce mu ne abbasa addinin Ibrahima, la antum, ba ku Yahudu Nasara ba. Wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibancin masu imani, nasiruhum, mai taimakon su, wa hafizuhum, mai tsare su. Allah ka tsare maka taimake mu. Wa min shubhatin, tana daga cikin shubuhohin Yahudawa, tabshirul yahudu wan nasara bidinihim wa taznihim lin nas, bushara ga da ma Yahudawa suke dore yi ga mutane ga addini na nan tahi da kuma kawace shi ga mutane. Wa ma yadullunahum bihi, kama da al yahudu, da kuma abin da ka da su akai ne, kamar da Yahuda su dore kira ma'azan, su kira ma'azu zuwa ga addinin su, wa Huzaifa da Huzaifa Ammar ila dini, suna kiran su dawo zuwa ga addinin su, shine addinin gaskiya, suna kwaratar da mutane zuwa ga wannan. Har yanzu kana ganin su, kaga rashin hujja, yawo mutum na yawo har cikin mota shina baka wai bushara, wai aljanna ta aka buga aka bushara, kuma shi hanyar aljanna ma bai sani ba. In kai mai tambaya aka kama rikica za shi, sai ce shi ba malami na ba. Yadda ta Yahudawa, musamman yanzu Kiristoci na duniya, ka talla addini, da addinin ƙwarai na da duniya duk ta kuma Kiristoci, amma addinin wasa ne da za ka yi ne dukkan kana yi don Allah, sai ka gane ƙarya ce, ba addini ba ne. Duk addinin da ba an na wasa, in dai don Allah haka yi, to kana gane gaskiya ta. Abu guda kana yi kai sai ka gano cewa akwai yan maula. To in kana ganin maula ko ka gano gaskiya, in ba don Allah ka baka dawo ba. Qala ta'ala, Allah ce tahziran min itigradi, Allah yana tsoratarwa ga ruduwa bihim da Yahudawa. Allah ya ce:
ودت طائفة من أهل الكتاب لو ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammad da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi sallam cewa abin nan Yahudawa da Nasara gurinsu kullum sahiya yaya za a yi su batar da mutane, su ga sun koma irin su kahirai sun bar Allah. Kuma shi ne manufarsu, shi ne ƙoƙarinsu, shi ne mitin ɗinsu, shi ne ƙwazonsu. Dukkan abin da Yahudawa da Nasara ka tarawa ƙaƙa za su yi su ɓadda rusu addinin Musulunci. Allah ya ce kan suna suka halakarwa ba su sani ba ne. Wadda ɗa'ifatu min ahlil kitabi, wasu jama'a na ahlil kitabi suna nan dare da rana suna ƙoƙarin yadda za su yi lawe dullunakum, su ɓatar da kowa, su raba ku da addini, ko dai direct ko indirect, ko a raba ka ga addini ka yarda, ko a barka kana nan kana sallah amma ba ga musulmi, a gwada ma cewa da kai da musulmi da kahiri duk guda ne. Don haka babu bambanci da kai da kahiri, babu kyamar juna, babu ƙin juna. Ai Allah ya saukar da musulunci, saukar da kiristanci, don haka kowa dai shi nashi aiki sai an tai lahira, ko ba a tai lahira ba duk wanda bai musulunci kahiri na. Shi magana shubha gare ka take da shubha. Mu Allah ya bayyana mana kon mutu akan ba bisa musulunci ba kahiri na, kuma kon mutu da kahirci ba batacce da halakake na. Don haka magana cewa sai an tai lahira gare ka sai an tai lahira, mu Allah ya bayyana mana. Allah ka sa mu gane. Tsayawa kana shakkun kahircin kahiri, kai ma ka kahirta. In Allah ya ce wani kahiri na, ko babanka na ce kahiri na, babu ruhun bai ci ga addinin Allah, ba ruha ruha, ko kayan ruha ruha sai an buɗa buɗa wallahi. Don haka da ka ruha mu mutun cewa to mu dai ba mu cewa komi, mi aba ka cewa dan kana mana hakin Allah. Wallahi kahiri kahiri na kowane ne. Musulunci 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 bai da ruha ruha, bai da ragowa, bai da cewa ka a ci huskawa ne, ka a ci huska ce ga cin zarafi ga kazahi. Amma faɗan abin da Allah ya ce ba cin huska kowa ba ne. In wata hau za a hau aya a kai ne a wuce, ba kai ka faɗi ba, iyaka ka karantawa kai nawa ne na Allah. Don haka waɗanda ke cewa Yahudu da Nasara ai ba a ce masa arna, su ma arna ne. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce waɗannan Yahudu da ke ƙoƙarin ɓatar da kowa, wa ma ba su ci da kowa, ɓatar da kowa sai kansu, wa ma yadalluna illa anfusahum, ba su cutar da kowa sai kawunan su. Li'anna ithmin idlalihim, don zunubin ɓatarwa da suke yi alaihim yana akan su. Wannan yawon da suke gida da waje su kashe kuɗi su yi yawace yawace don su ɓatar da musulmi, ko da an ci nasarar ko ma ba a ci nasara ba, zunubi na can sun tara. Wal mu'minuna la yu'una fihi, ba su da iko ga masu imani su cutar da shi su ɓatar da shi. Wa ma yash'uruna bi zalika, sun haka ba. Wanda ya san daɗin musulunci da abin da ke cikinsa, wani romuwa da akwai ga don girman Allah ga romo kadangare bale haka shawata. Ai kowa na shawa, an sa abin da aka shawa, ba abin da an shawa ga musulmi shawa cikin arnanci ko kiristanci ko ga tahiyarsu ko ga ɗabi'arsu ko ga halayensu ko ga addininsu. Wani abu na ka gani suna yi wanda ka ganin ya kamata musulmi ya koma kirista, babu shi. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce,
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jefa tambaya ga ahlul kitabi, ga ayoyin Allah suna sauka da da'awar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam zuwa gare su, amma suna kafirce ma wannan da'awa, suna ƙaryatar da ita. Allah ce me yasa suka wannan? Rashin hujja ko rashin dalili da ba a ba su ba, ko rabon shiga wuta. Ya ahlul kitabi, ya kuma abu littahi, lima takfuruna bi ayatin lahi, me yasa kuna kafirce mu ayoyin Allah? Ai alqur'ani shine qur'ani. Li'anna da'awtukum lil mu'minina, don kiran da kuka masu imani bihi akai ne an yi ku su bar addinin su, li yadkhulu dinikum, da su shiga addinin ku, takadhiban li ayatin lahi, kamar kuna kata da ayon Allah na, don kuna ɗaukar wannan aiki su ba na ƙwarai na naku na ƙwarai, allati anzalaha alaihi, wanda Allah sakar manzon Allah.
Wa antum tashhaduna, ku kun san kuna da shaida cewa wannan addinin ku ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Addinin gaskiya addinin musulunci. Ta'alamuna annaha haqqun min Allah, kun san waɗanga ayoyi na Qur'ani gaskiya ne, sako daga Allah. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Hayo Allah tabaraka wa ta'ala yake sake jefa tambaya ga ahli kitabi da ko musulmin da abusa wannan hanya, juyar da mutane akan gaskiya, ko ka haɗa gaskiya da ƙarya kana karanta da mutane, to wannan cutar addinin Allah ne kuma zalunci ne. Wajibi na ka faɗa mutane gaskiyar da Allah ya faɗa, kar ka ruha ka ɓoya, kar ka yi mata wani kwaskwarima daga rambahun, ko kuma ayar sarki daban, ayar mallan jahilai daban, talakawa, aya mai kuɗi daban, aya ko wa'azi a canza, wa'azin masu kuɗi daban, wa'azin manya daban, na talakawa daban. A'a, aya Allah kowa bawa na kowa an da haƙiƙ ƙarƙashin aya Allah. Allah ta'ala ce: ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi Yahudu Nasara, lima talbisuna alhaqa, me yasa kuke cuɗanya gaskiya, takhaluduna, kuna cuɗanya gaskiya bi barna, bi tahrifin, da juyar da ma'ana aya Allah, wa tasawinin, da kaiwata ta ga abin da kuna son ku kawo ƙarya ku ruha ta ku kawace ta ga mutane, wa takatamuna alhaqa, kuna ɓoyen gaskiya na atu Muhammad, siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a cikin littafin ku, wa antum ta'lamuna, ku kun san abin da kuke ba gaskiya ba ne. Wannan addini annahu haƙu shi a gaskiya. Fassara shahadata, an ka fassara shahada bil ilmi, an ka ce wa antum ta'lamuna, alhali wa antum tashhaduna ne. Li'anna khabar al-qadi, don labari na yanke, yaltazimul ilm, wanda ya san abu ai shi shaide shi. Don haka lizamta muku kuna da sani, shi sa ba an batun shaida ba, sai an ka ce kun sani. Allah ka shirya da mu. Wa min talbisat al-yahud, yana daga cikin rikitarwar da Yahudawa ke yi, liyalqanu shubhat, su tsefa shubuhohi alal ga masu imani, dukhul fi dini bil lisan, ba yahude na shigowa ta harshe ne ga addini, ya shigo musulunci kamar da gaskiya, ya kama yawo yana cewa shi musulmi ne, amma duni itiqadin kalbi, ba tare da kudurtawa na zuciya ba. Summa khuruji minhu ba'da zalika, sai bayan yan kwanuka biyu ya fice daga musulunci din, ala za'amin, wai ga rayawa ta iddila ya al fasadi, da ya leƙa ya ga barna ne sai ya badawo, wa adamu sihhati fihi, kuma bai ga inganci, ya ga rashin ingancin addini. Wa ilai isharatu, sai daga waɗannan Allah yake ishara bi qauli ta'ala, Allah ta'ala ka cewa:
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا على وجه النهار، آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Tunanin Yahudawa kullum da Nasara yadda za su yi su rusa addinin Allah ga tunani. To ginin wani kaka iya tunanin kai tunanin za ka iya naka tunani ka rusa shi, abin da Allah ya gina da kai nai to ba mai iya nusa shi na tunani. Allah ce: wa qalatul da'ifatu min ahli kitabi, wasu Yahudawa suka yi taro, suka yi mitin, suke cewa aminu, suka ce masashen su ku je ku yi imani billazi unzila alal ladina amanu, ga abin ga da an ka saka sa masu imani, ku yi imani, ku ce kun yadda ku zo kuma ku musulunta, ai alqur'ani aw islam, ku yadda da cewa da qur'ani ko ku yadda ku musulunta. Wajahan nahari, tun sahi, ai awwal warkon rana, a gane ku gaba gaba, annabi mun karɓi shahada, mu ma mun zama musulmi. Bayan an ɗan tahi, wa kafaru bihi akhirahu, zuwa ƙarshen dare sai ku kaharci, zuwa ƙarshen rini. Menene tunaninsu? La'allahum, dan su masu imani, ai almu'min, masu imani, yarju, su dawo an dinim ga wannan addini nasu. Sai su ce tun da mun haga Yahudawa sun shiga addinin ga sun hita, to ba banza ba.
Idh yaquluna, za su ce ma raja alhaula'i anhu, ba komai yasa wayannan suka bar wannan addini ba, ba da dukhulihim fihi, bayan sun shigo wannan addini. Wa hum aulal ilmi, su ne mafi cancanta ilimi he da muwa, illa li ilmihim, dan sun gano bidulanihi, addinin ga akwai barna cikin sa. Wai nasu tunani na suka wannan. Allah ya ce:
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن هدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya mana hayyo akwai tunanin Yahudawa na kawo barna ga rikici ga wannan addini, amma Allah kare abinsa. Suka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kar ku yadda da kowa sai wanda bi addininku. Suna son su ce duk wanda bai yarda da littafin su ba to kasu bi shi. Tasaddaqu illa lamun za'ida, shi wannan liman lamun din za'ida na. Aw la taqarru, ku tabbata illa liman, sai ga wanda ya bi ku, wallamu sai zan lamun din gairar za'id. Ai wafaqa dinakum, wanda ya dace da addinin ku. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce kullahum ya Muhammad, ga ya musu ga wannan addini ba naka ba ne. Inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya, ba shiriyar wani mutum ba. In ko Allah ya shirya da kai akan gaskiya, kwata rubi ya raba ka da ita. Allazi huwal islam, shiriyar Allah ita ce musulunci. Wa ma adahu, duk abin da ba musulunci ba ko meye shi ya dalalin batana. Duk ado da kwaskwarima da garan bawul da duk abin da aka gaya ma an ka ce wanga abu addini akwai shi ciki ne, in dai ba musulunci na ba to batata. Kuma musulunci shine wanda Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya. Wal jumlatul itirad, wannan jumla itiradi ne ta. Kar ku yadda sai wanda Allah ya ga musu shari'a ta Allah ta. Suka ce don mi an yi uta ahadin mithlu ma utitum, don ka a ce an ba wani mutum irin abin da an ka ba ku bil kitabi wal hikima, na littahi da hikima wa za'i da falala. An mafa'ulul mu'minina wal mustasna anhu, abin da an ka toge shi ahadun fa'adima alaihi al mustasna, ko kuma a harsa mustasna dinsa. Wal ma'ana, abin nuhi, la taqirru, kar ku tabbatar da hakan ga bi anna ahadan yu'ti zalika, don wani kai ya ce an bashi wani abu, illa liman tabi addinakum, kar ku gaya mai komai na addinin ku sai wanda ya zo bi addinin ku ya san mi a cikin shi. Me yasa an ba ku da komai na addinin ku ba? Ayyu hajukum, dan kasu muku jayayya, ay almu'minina, kada masu imani ce to shekaran jiya ai kuna hunka ce wannan kaza addinin ku ya ce, yanzu gashi musulunci ya faɗe kun kyaki da shiya, ya galabu na ku sai su jaye ku inda rabbikum, wajen ubangijinku, yawmal qiyamati, nin qiyama, li'annakum asahhu dinan, don ku abu da addini mafi kyau. Wa fi qira'atin a bitahqiqin, ay tawbihin, akan tambaya ta kurewa, a itiyanin ahadin mislahu, kada wani ya zo da wani abin da an ka baku, taqarruna bihi, da za ku hurci da shiya. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce kulka ce musu, tunanansu da rudinsu haukan banza ne. Inna fadala, haƙiƙan falala ta ba da ilimi da ƙur'ani ko saukar da wahayi, biye da Allah, ga hannun Allah yake. Shi ko Allah yi utihi, yana ba su wa neman ya sha'u, wanda ya so, ba ku wanda kuka so ba. Don haka Allah ya zaɓi Annabi Muhammad, ya ba shi ƙur'ani, ya ba shi al'umma kuma sun fahimci ƙur'ani. Da ku yadda da kuka yadda, duka addinin Allah ya yi gaba. Famin aina lakum annahu la yu'ti ahadan, ta yaya za ku ce ka aba wani mutum misali ma utitum, abin da an ka baku? Rashin yadda ku da Qur'ani baya so ke bai sa Qur'ani ta shiga ma Qur'ani, kuma bai sa cewa tunda ba ku yadda ba to jama'a littafin kenan bai karɓe cika ba. To kuma ga Qur'ani na tahiya. Wallahu wasi'un, Allah mai yawalta, kasirul fadal, mai yawan falala na, ali masanina biman huwa ahlahu, da wanda san wane ne cancanta ya ba falala tai. Allah ka sa mu cikin falalarka. Allah ya ce:
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya Nabi Musa littahi mai ɗauke da mu'ujizoji da falala, ba abin da ka karewa na ba. Allah ya ba Annabi Muhammad hiye da abin da ya ba Annabi Musa sauran annabawa. Kuma shi Allah ya hatassu bi rahmatihi, yana keɓance rahama ta man ya sha ga wanda ya so. Don haka ya so Muhammad da Qur'ani, ya so wannan al'umma da musulunci da wannan Qur'ani. Allah ya so mu daga kyakkyawar kyauta, babu ni'ima ta kai wannan ni'ima. Wallahu zu fadlin, Allah ma'abuci falala na azimi mai girma. Allah yawa wannan al'umma falala mafi girma, ba ta wannan Qur'ani da wannan annabi da wannan addini. Babu wani alkhairin da Allah ya taɓa kyauta ga duniya ga kowace al'umma kamar wannan kyautar wannan addini. Allah ka sa mu ci riba ta yi. Alkhiyanatu fi din, yaudara cikin addini, asaluha abin da asanta alhirsu alal mali, kwaɗan dukiya. Da kaga duk ana yaudara ana ciwa-ciwa, to wallahi son kuɗi na, ba son Allah ba ne. Yasa taron 'yan siyasa kai ka baka tausayi, da an taru kowa bai da wani ba. Za a tara 100,000 gaban ku, a ƙirga 100,000 na kafin a dawo a ci sun kuma 80 ya an kai wani tare mai da rana ba. Sai ka yaci to kuɗin siyasa na a raba wanda an ka gani, saboda kowa bai da wani ba. Taron 'yan ciwa-ciwa na tare mai da rana. Shi yasa ba abin da kashi mun ɗauki mai da rana mun asa sama. Allah ya kawo mana gyara da gare ka. Kwaɗan dukiya yana sa ɓarna ko ne ba a ganin ko malamai sun ka lalace, da an ba da na malamai ana dambe, ko ba ganin su ana cin kwanan liman. To inda liman ya an sha kwanan liman ya tare kuɗi, wai an ba da na addu'a ɗaya ka kai abba walla. Allah ka sauwaƙa. Ya sa ƙasa ga akwai gyara da yawa. Muna ɓaci 'yan siyasa, wallahi duk bugun fanke na, duk bugun da aka bugun fanke, duk muna bula ta Allah sai an ta lara gane na ƙwallo. Ah, to limamin da aka kawo kuɗin addu'a aka saka gaba ne ya kwashe, ga sauran limamai da malamai na kallo ne yayi haka. Don Allah ya an ba Najeriya ƙasar za a shi. Ah, ko an ba ciyaman, ko an ba wani kwamishina ko ta haraka. Limamin da aka ba kaza a ce gara mika matsalar masacin ka, aka ce to mun kiyasta alhaji 500,000 ka isa, an ka ce ga shidda. Yanzu akwai magana kuka sai ya muyi jama'a fi sabilillahi masallaci da yana ruwa. Ah, don Allah irin wanga liman gobe wallahi mallan Najeriya gyara mu yawa gare. To inda ya duk da liman ana cin kwala akan kuɗi, ai ka san ba mu san gyara mai yake ba. Allah ka sauka. Shi da limamai na da waɗanda an limaman in an aje kuɗi bayar da baya kai sai dai a bihi da baya, amma ko gaba ne ka aje haka kai musu. Yanzu ko liman haka kai wa ina dawowa ina kure da suwa. To in dai za a rabawa a raba daidai ko a ɗan ma saura, ba a kwashe a gaba ba. Wallahi kwaɗan dukiya bala'i na. Allah ka shirya da muwa. To malla ya ce asalin yaudala abin da ya kawo ta hirsu alal mali, kwaɗan dukiya, wa hubbu duniya, son duniya, wa zuhura fa hada tsan aron duniya. Dan duk shine kawal da mu. Dole mallan wane ya ti haji sai na ti haji, wane ya sai mota sai na sai mota, wane ya sai mashin sai na sai mashin, wane gida kaza gare ni ku sai na sai gida. Sai ka kama yawo kana kai ƙara Allah. Wa zuhura hada adanta, wa hubbul mali wa duniya, san duniya, dukiya da duniya, sababani su ne da lalle bi khiyanta suka kawo da yaudara fil mali ga dukiya, wal akhlaqi dhamima, kuma suka kawo ɗabi'u mara kyawu. Wa taqdimul bayani fil khiyanati, aka gabatar da bayani akan yaudara fi din ta addini wadda muka ta gabata, domin duk abin da ke bayani yaudara ta addini na Yahudawa. Wa ya ati bi bayanil khiyanati fil amwal, aka zo da kuma bayani da baya na yaudara ta dukiya min Yahudi na Yahudawa fi ma ya ati ga abin da ata yi. Jama'a mun ji yaudara da Yahudawa ta addini, ba hada mun ji ta da maka kaba kai kamar Yahudawa. Wallahi kar mu yi koyi da sunan Allah kaso. To kuma gatar kuɗin su, mu ma mu ji tsoron Allah. Halin da muke ƙasar nan ta wuce zargin wane da wane. Shi yasa malamai ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri. Ustazai kullum kuka hawan mambari, kuna hawan 'yan siyasa, kuna hawan wani ma kullum wa'azi ne ya ƙare ga 'yan siyasa. A koya mutane addini, amma in an kai gabar da ka taɓin kowa taɓi kowa.
Ba 'yan siyasa ɗaya a macuta ba, duk muna cikin cutar ga. Kuma wallahi mu ji tsoron Allah mu gyara. Allah in ba ruwan mutane za shi ba shi kawo su muna annan. Yanzu yaro tun ɗan cino ne in ka tambaye kai ga da kanka ya fara maka da wanda baka sani ba. Da in an baka kwabo ba ka za ka yi gidan ka yi kana kuwa haka ka shekara 10, yanzu ɗan shekara 10, ɗan shekara 4 ma in ya riƙa naira 100 haka ka yi sau ɗaya ka idon baba ne sai kina ɓoyewa wani shina sawa inda wa bai ko bai da ko aljina dandanewa ka ce bai ga hannun kai na hakan ga. Tun jariri na ɗan ƙanƙane akwai aiki gabanmu. Kaga alama gyara. Waɗanga yaran mu ga ba mu koyi barna ga uwayenmu ba, mun zama bala'i. Ina ta ga waɗanga ɗiya sun koyi barna gare mu, in sun kai ga kaya ai ba su inda abin da za a yi ba. Allah ya kawo mana agaji. Don haka department ɗin Najeriya kowane na rayuwa yana buƙatar tsakani da Allah, kowa ya ji tsoron Allah ya gyara. Yaudara ba ta samun gama lahiya, kuma ba ta samun huta. Hutu kawai ka yi gaskiya in yi gaskiya, ka zan amintacce in zan amintacce gare ka. Amma duk yayin da kowa yana baɗa sa'a wani, to akwai tashi hankali ga al'umma. Kuma duk wanda ka je yana ɓacin wane wane wane, to Allah ya sauƙaƙa. Wai wani ɗan siyasa ce ma wani ustaz ya ce ai mu malam hatsarin kuma ka ji shi ya ce saboda wallahi wata ɓarna da kuka aikatawa har da mu 'yan siyasa mai mamaki ba mu iya irinta. To wanda an ka ba 100,000 cikin na addu'a ya sa aljihu ne ta ya ba sauran mutane, 'yan siyasa na haka gaban kowa. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah gwanin adalci yake gaya ma cikin Yahudawa akwai nagari ga ɗabi'unsu da halayensu, suna da amana, suna da halayen ƙwarai da mu'amala ga al'umma. Amma kuma akwai maɓarnatan su suka yi yawa, wayanda ba su da amana, yaudara a cikinsu, har ma suna cewa dukkan abin da suka aikata ga dukiyar wani sun ci halar. Allah ce ƙarya suke yi. Wa min ahli kitabi, daga cikin ahli kitabi, man in ta'amanahu, akwai wanda da in ka amince mai bikin ɗarin da dukiya komai yawanta, ai malin kasir, da dukiya mai yawa, tsawon shekaru ka bashi ajiyar kuɗi, yu'dihi ilaika, zai ba da su akan ka, li amanatihi, don amana ta bai cin su. Ka Abdullahi bin Salam, audahu rajulun alfan wa mi'ati uqiya, wani mutum ya bashi uqiya 100,000, 200,000 zahaba na zinari. Fa'addaha ilaihi, ranar biya ya tafi an sa abi ne ya bashi abu ne kwabo ɗaya bai ciwon kai ba. Kaga wanga yana da amana. To haka ya kamata mi koyi. Allah ka sauwaƙa mana. Ahli sunna, masallacin ku daban, kun iya sallah, kun iya karatu, kuna tafsiri, kuna wa'azi, kuna karatun Buhari da Musulmi, kullum qala Allah qala rasuluhu. Waye na shagon ahli sunna? Ko ba ku da ko ba kasuwanci ga shago an gaza gane ahli sunna. Na ji kun shi. Ya kamata yadda a ce ga shagon ahli sunna ce ni, in waɗanga suna yin tsada ku a gare ku da sauƙi, in waɗanga na yaudara ku kuna gaskiya, in waɗanga na ƙarya ku kuna tsayawa akan gaskiya da adalci. Amma in ka shiga kasuwa da shagon ahli sunna, wani bi ma in ya mun ka arha ko babu su. Ah, bari in baka wani misali. Sanda ina dan buga buga shadda, mun ka shiga abin nan ƙofar kasuwa tare da wani, ya gane sai da zuwa ne sai irin shagunan nan sai taya ya ɗauki yadi, sai ce nawa ya dinga? Sai aka ce 7,000, ya ce sauƙi wace kawo 6,000. Yana buɗe ya basuwa.
Nice sai nice kai ko wane za ka sayan yadi, za ka fara sayan mana kaya tun shigo muka suwa. Ka bari in mun ka dawo da inda mun ka dawo sai ka biyo, in kana sai ka sayi. Sai ce a to lalle ka to ya ku ya hi mita da kaya. Nace to lalle ya hi. Sai mun daga nace to kai ka sai na sana'a shadda, kaka zo ka sai yadi, ba ka tsaya ka faɗa min sai yadi da ka sayi kai kan da aka sai yadi. Sai ce wallahi mallan naman ce to mu tahi. In ka zagayo mun ka dawo mun ƙara abin da za mu yi, sai ce to mu to mu ta inda ka sai yadi. Muna zuwa na ɗauko yadi, ni ci irin wangana ka sai ce, ni ce ba 3,000. Sai diban ya dibi mai shago ya ce kashi 3,000, ni ce ka ba 3,000 ni ce. Sai mai shago ce kai ka baka ji ce ka in bai san kuɗi yana cewa ka ba 3,000. Ya ɗauki 3,000 ya basuwa, ya yago da yadi, ya murjiga yadi, ya ce wai malla ya an kaka gani ce to ba har ka kata ba. Gilas ɗin nan 3,000 ta gilas ɗin 3,000 da aka kai ga ciki ne. To wai musulmi na haka wanga aiki, riba har ta wuce hankali. Bayan riba da shi mai 3,000 ɗin cewa ci riba, ko a zo ma da shadda 30,000 ofis a ce ma wallahi 55,000 take, amma sabbin sun da kana kai kawo 50,000, to kana kai kana uba ne kake, duk ba kasuwanci na ba, saboda ɗaya zuwa ne kawai. Kuma himma zuwa da Allah, in ka ga ta wani sai ce ai wannan ba original ta ba, kuma wallahi ita ce. Da waƙa tsakani da Allah halaye musu gyaru su zan sunna. Allah ya yi nabi annabi da kyakkyawan halaye, ya ce wa innaka la ala khulqin azim. To an haɗa mana halayen annabi na ƙwarai dan ɗaya mu ji daɗi, ai dan mai koyi da annabi. To an rasa gane shagon ahli sunna, an rasa gane ofis ɗin ahli sunna, an rasa gane ciyaman ahli sunna, an rasa gane director ahli sunna, an rasa gane sakatar ahli sunna, an rasa gane commissioner ahli sunna. A duk ga sunna da an tai ofis babu sunna, amma in an kira masallaci kowa sunna su. To sunna ba wuri guda aka yi ta ba, a yi sunna masallaci, a yi sunna ofis, a yi sunna kasuwanci. Wannan addini ya shigo ƙasa ga tamu ta halaye na ƙwarai. Mu a yau in dan halin mana wallahi bai sa kowa ya musulunta. To ka je inda arne ya ma sauƙi, musulmi ya cuce ka, gobe na kai. To mu'amala tana sa musulmi ya kahiri ya gane addininsa na gaskiya ne. Kuma in ka yi mu'amala kware, kahiri ya koya maka ya ce ka amma kana da gaskiya ba ce kai ai ni Audu haka nake, a'a, no science. Mu musulmi, musulunci ya hana mu yaudara. Tallaci musuluncin ka gare ya gano addinin kana ka izza da girma, in akwai da ba sai musulunta. Amma an ce ma wai kai Audu mai gaskiya, a addini na ya hana. Don kowane mu a kurata ba don da addini ya zo ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce wa minhu, amma daga cikin su mai in ta amina bi dinarin, akwai wanda in ka amince mai da dinari ɗaya, ba ma kuɗi masu yawa ba, la yu'addihi ilayka, bai mai da su, li khiyanati, da yanzu ma ne mai yaudari, illa ma dumta alaihi qa'iman, sai kai mai tsayi wa tsayi, la tufariquhu, baka shiya, fa mata faraqatahu ankara, duk lokacin da ka bar shi zai musu ce yaushe ka bani kuɗin ka. Ka Ka'ab bin Ashraf istawda'ahu quraishiyun, wani ba quraishi ya bashi ajiyar dinaran ɗaya, fajahadahu, yayi musu ne cewa ba ba. Zalika tarkul ada, wannan rashin ba da amana da agare su, bi annahum, cewa su qalu, sun ce laysa alaina fil ummiyina sabilun, duk abin da mun ka ci gaba larabe ba mu da lahi wajen Allah, ai ismun ba mu da lahi, listihlaluhum, don su halatta mu kansu zulmun zalunci, min khalafa dinihim, wanda sa mu addinin su, wa nasabu, ko suka jingina wannan haramci ila Allah, suka ce daga Allah ne. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa yaquluna ala Allah al-kadhaba, ƙarya suke sun wa Allah kiran ƙarya. Fi nasbati zalika ilaihi, na jingina zalunci zuwa ga Allah, suka ce wannan rubuce ke fitowar a cikin taura, wasu kada taura Allah da haka in an ce daga reta na haka shi ce ayi zalunci. Wa hum ya'lamuna, ko su sun san makaryata ne, annahum kadhibuna, sun san makaryata na. Lam yaqulu zalika min an jahalin, ba su faɗi wannan ba akan jahilci, fa ya atazaru, balle akan uzurin su. Wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam kama rawa Tabarani wa ghayrihi min hadith Sa'id ibn Jubair al-Musallan annahu qala inda nuzuliha, Allah ya annabi ya ce lokacin da Allah wannan ayat sauka, kazzaba ada Allah, makiyan Allah sun yi ƙarya, ma min shay'in fil jahiliya illa wa hum tahta qadami, Ba wani abu a cikin jahiliya wanda musulunci yadda ya zo sai face ya rushe shi, ya zan ƙarshen dugadugai na. Ai mansuhun bi matarukun, an shahe shi ba abin yi shi. Illa anna illa amanata, sai dai amana. Ita kan amana tun jahiliya akwai ta, kuma musulunci da ya zo halaye na ƙwarai na ya tabbatar da ita. Fa innaha mu'addatun, ita abin bayarwa ta ita amana, ilal birri ga nagari, wal fajiri da fajiri. Don haka da na ƙwarai da mugu kowa a bashi amana, a tsare mai haƙƙi ne, a tsare mai mutunci ne, a tsare gaskiya tai. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce lokaci yayi.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana Allah yana son wanda an mai gaskiya da tsoronsa a cikin mu'amalarsa. Bala alaihim fihi sabilun, lallai suna da laihi ga duk wanda ya zalunci. Allah ce man aufa, wanda ya cika bi ahadihi da alƙawalin da yayi, allazi ahada Allah alaihi, wanda ya kulla ma Allah zai cika shi, aw bi ahadillahi, ko alƙawalin Allah da ya kulla da ya ɗauka min ada'il amana ma da amana, wa gairihi da wani sa, wattaqa, kuma ya kiyaye Allah da tsoronsa, ai taqallahi tsoron Allah, bi tarkil khiyanati da barin yaudara, wal ma'asi da barin saba ma Allah, wal amal da'ati da aiki da da'a. Fa inna Allah yuhibbul muttaqin, dahir Allah yana son masu tsoronsa. Fihi wada'u zahir mawdu'ul mudmar, a nan an aji zahiri bagidan damiri. Fa inna Allah yuhibbuhum, Allah na son su, amma saboda Allah ya gami girman masu imani da matsayinsa wajensa sai ya faɗi siffarsu, sai Allah ya ce inna Allah yuhibbul mu'minin, Allah yana son masu imani. Ay yuhibbuhum, Allah na son su, bi ma'ana yusibuhum, Allah zai masu sakayya. Wal maqsud bihi, abin nihi da zuwa da ga su ga hili, umumin gamewa ga duk wanda ya wannan aiki, ko tsara amana, ya tsaba da alƙawalin da yayi da wani, bai ci amana bai zalunci ba, Allah yana so ne. Ba wani wanda Allah bai so inda ya tsara amana. Rawahu al-Shaykhani an Abdullahi, wa rawa Shaykhani an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah ya ce arba'u man kunna fihi, abu huɗu duk wanda ya zamo gare suna da hina da suwa, kana munafiqan khalisan, ya zan tataccen munafiqin Allah, amma munafici na aiki ba na aqida ba. Wa man kana fihi khislatul minhunna, wanda adda wani kaso cikin waɗanga huɗu, kana fihi khislatul minan nifaqi, ya zan yana da wani kaso na munafici, hatta ya da'aha, sai in ya bar sa. Allah ka kara mana. In idza atumina khala, in an bashi amana shi yaudara. Yanzu ma mutane ma da kanmu mu kowa mun yarda ka zama yaudari. Ana ba haka kashiya sai ga ana tururuwa gidanku, to wallahi mu ne ma barka da arziki, Allah ya taimaka, ai nan gaba za a canza ga mota. Me haka ne? Albashin kashiya 27,000, amma ya mallaki gida goma sha kaza da mata huɗu, ko nata gida daban-daban. Kai kace shi mi kwana biyu da ɗan an ma'aifa ka ce sabbe ne wallahi gidan nan abubuwa sun yi nauyi. Shina da wa farfesa ba ɗan boko na ba, amma shi da aka shi a certificate ɗin shi a ɗan boko yanzu, tunda shi a da kuɗi. Sai ka ji a cewa a to inda ga farfesa zauna ce don Allah sabbe ne ka tambaya mai gidan na ciki, farfesa shi tsaye yana kallon ka. Allah ka sauƙa mana. Don haka da mu da kanmu muka san ayyudara ana naɗa ma ragama ta shugabanci ko wani haraka amana duki al'umma, mu da kanmu iza ka to bai yiwa haka zama da irin wagata yanzu ka wala ka wace wagata ya waɗanga tuwahi wala su ba naka na ba. To na mina albashi ne bai sai waɗance ni na shi yaudara ko. Allah ka sauƙa mana. Jiya azzaliman jiya in akwai su suna adalai yanzu in akwai su. Duk azalimin jiya in ya dawo yanzu sai ya ga cewa barna ashe yanzu aka yi ta wallahi. Wanda lokacin Shagari aka kura a aiki dan ya yi zalunci ko ya yi wani ba daidai ba, in ya dawo yanzu aiki sai ya ga cewa ashe su ba ko ɓarna ta sun kai ba, suna adalai yan aljanna. Kadiba kwamishina aka yi wannan lokaci shi ƙare ko ya samu kuɗi sai dai a ci gida ne ka iske mutane ana taruwa ai abinci a ci, amma ba banka banka gidaje ba da motoci sai shi ya gabas da yamma.
Da ai ma kwamishina sai kama sayi nan kai ta saye duk gidajen gar ai da gidan wana gidan dan zari. Allah ka sauwaƙa mana. In amince ma ka yaudara. Ga mu na yanzu yi yaudara suna jagorantar mu. Ga muna rashin ruwa, ana gyaran titi, ana sa titi a bangal karhuna da hantuna. Don Allah, da ruwa da ƙarhe wani muhimmanci ga al'umma? Wallahi yaudara ta. A ba mu ruwa ita aka so, ba wai magana a ce a kama gyaran rawun rawun ba. Jama'a, honho mutum wani ya shekara 3 honho ne har ya kakkalle bai kusan da yake ba. Wani ya shekara 5 bai san da bakin honho ne yake ba. Babu ruwa, kuma kamfe ɗin ruwa ba a ce za a sa karhuna ba da gyaran nan da bawul, amma an yi kamfe da mi da ruwa. Don haka an ci amana, a ji tsoron Allah, ku ji hankuri. Allah ka sauƙa mana. Yan local, yan LEA sun yi godiya, gwamna ya kyauta musu, ya kwato su ga hannun waɗance ne, an gyara musu, an gyara musu albashi. Suna roƙon gwamna ya sa musu promotion ɗinsu duka. Amma dai fom ɗin da an karaba na aiki cuta na 'yan siyasa an karaba. Aikin gwamnati na duk ɗan ƙasa na, ba ɗan fati a da shi ba. A ce an ba kansila wai ba kansila ko kayan fati shi na baka sai ya ga dama. Tsakani da Allah, kai duk cikin sun yi aiki, duk wanda a cikin gwamnatin ga ya aiki, tun daga kwamishina da gwamna da sanatoci, duk ma'aikatan gwamnati na. A faɗa mun wanda kansila ya ba fam. No science idiot. Kawai ba kusan gaskiya kuna abin ga haka an kai an ana ba kansila ka samu aikin gwamnati kai ya ma'aikata aka cewa a tai a sai a shi fam a cika ai yan tabi wanda Allah ya bashi. Amma yanzu an ce wai kansila an ka ba fam 10 sha kaza, sai kansila yana iko yana kumburi, ana buƙata yana kashe waya. Ka ce local government kana shiga layi maza da mata. Ga mu yanzu aikin rashin aikin ya yi kowa ka tutu. In an ka ce ga aiki ko na kasa shara sai ka cika tirela da dan mutane. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka nan kan ba a gyara ba. A saki fam tsakani da Allah, a ba kowa ya tahi ya sai fam ya cika, a yi jarabawa wanda ya ci. Amma yanzu an ɗauki 'yan fati ɗaya ba 'yan jiha ba. Allah ya sa mu gane. Wa idza hadatha kadhaba, mayaudari in yayi magana shi ƙarya. Kaji wani munafiki shi lema ƙarya. Allah ya gyara ka aikin ga ƙari ga 'yan siyasa. Wa idza wa'ada gadara, in yi alƙawari shi yaudara. Wai dan siyasa da kai da dan mutana sai ka je a ce to ka muna alƙawarin za ka yi mana kaza, sannan ka san magana 'yan siyasa, magana 'yan wuta ko. Allah ka sauwaƙa mana. Wa idza khasama fajara, in yayi husuma da kai shi wuce iyaka, ta kace mai ba daidai ba sai ci a kamo mai kai ya taɓa gwamna. Gwamna ba a taɓa gwamna ba mutuna ba, shi aje kayan mutane shi koma gidansu. Akwai mai taɓa Haruna? Ha, to wata wanda mu da Haruna. Ka aje kayan mutane ka gani, akwai mai kuma taɓa ka? Ba mai kuma taɓa ka. Ah, Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa min al-khiyanati ahli al-kitabi fi ghairi al-mal, daga cikin kuma yaudarar Yahudawa wadda ta dukiya ba, tabdilul kitabillahi, musanya littafin Allah, bima yuhibbuna, ga abin suka so su fassara Qur'ani ko littafin Allah da sauransu, misali na ati Muhammad, kamar sifar manzon Allah, wa ahadillahi ilaihim, da alƙawalin da Allah ya da su fitar da cikin attaura, washtira'i ala halfil kadhibi, da yin dauriya a rance akan ƙarya, aw fil bai'i sil'ati, ko rantsuwa ga sai da kaya akan ƙarya, a rance da Allah akan ƙarya. Wannan zo Najeriya ka gani yadda aka rantsuwa da Allah akan ƙarya. Faradda an iqtida'i bihim, duk Allah yayi watsi da koyi da suwa fiha ga waɗanga abubuwa. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ce:
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gayawa dukkan mutumin da ke sai da alƙawalan Allah shi rantsuwa don a yarda da shi ya, amma kuma ya ni ƙarya ta haka, ya sani ya sai da lahira ta duk abin da an ka ba shi ɗan kaɗan ne, ya sani lahira ta haramta gare ko ɗan kaɗan bai da.
Innal ladzina yashtaruna, haqiqan wa'annan da ka musanya bi ahadillahi, da alƙawalin Allah, su rance da Allah akan ƙarya, ilai aka safil imani, ga imani, wa ada al amanata, cewa za su ba da amana, su yi ma rantsuwa da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu bi haƙƙin Sokoto duk inda ya shiga sai mun ɗobo shi, kuma wallahi sai mu ko kuɗin Sokoto na ƙarewa sai mu ƙare ga tsaro. Ku yi hankuri 'yan siyasa. Wa aymanihim, da rantsen su, halbum billahi ta'ala, suna rantsuwa da Allah, kadhibina, akan ƙarya suke. Me yasa? Suna ƙoƙarin su cimma samanan kalila, duk abin da an ka ba su allocation, wallahi kuɗi na 'yan kaɗan na duniya, dan nan za ka barin su. Ula'ika, in ka ga mai rantsuwa akan ƙarya shi ki cika alƙawari, su ne waɗanda la khalaqa lahum, ba su da rabo, fil akhirati, lahira. Allah shi gyara. Dan siyasar Najeriya tun daga kansila har shugaban ƙasa, wallahi da wuya a samu dan aljanna, da wuya, ban cewa duka, amma dai akwai wuya, dan duk mai da rana mace amana na. Allah ka sauƙa mana. Wala yukallimuhum Allah, kuma Allah bai magana da su, gadaban alaihim, don Allah na hushi da suwa. Wala yanzuru ilaihim, Allah bai dibin su da rahama ta bi rahmati, da rahmat, yarhamuhum, da yake musu rahama, yawmal qiyamati, nin qiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah bai tsarkake su. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi, ai mu'lim, mai radadi. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah ta'ala yake gaya mana hayyo ahlul kitabi daga barnarsu, gaya ma mutane maganganu su mai da su kamar ayata, wanda bai sani ya ɗauke su ayar Qur'ani na, kuma ƙarya ta suke yi. Wannan akwai shi ga Yahudawa, akwai shi hayyo cikin musulmi. Ya zo ya kawo maka wani labari yana gintsira maka, in ka ɗauka, ka ɗauka daga maganar Allah ne, saboda al'umma suna da fiƙa ga malamai. In suka ji malam ya faɗi magana, suna magana abin da ka faɗi daga Allah ne. Allah ka shirya da mu. Wa in minhum, daga cikin su ai ahlul kitabi, la fariqan, akwai wani kasan jama'a, ta'ifatan, ka Abu bin Ashraf, yaluna alsa, suna lankwasa harshen su in suna magana, bil kitabi, da littafin Allah, ya dunahu, suna lausa shi, bi qira'atin an manzilin ila harafu, suna juyar da shiya min na'ati Muhammad, na sifar manzon Allah, su ɓoye ta wani abu da makantansa. Da ta hasabu min alkitabi, sai ku ɗauki cewa wannan abin suka juya muharrufun wa suka juya littafin Allah na, allazi anzalahu Allah, haka Allah sauka da shiya. Allah ce wa ma huwa alhali wa ma huwa min alkitabi, littafin Allah na ba. Wa yaquluna ala Allahi kadhiba, kuma suna wa Allah kiran ƙarya, su ce Allah ya ce, alhali bai ce ba. Wa ma huwa min indillahi, abin nan ba daga Allah ba ne. Yaquluna ma'a zikirin min layin, suna ambata tare da lokacin haka su tarifin da canza ma'ana, ala dariqatit tasrihi, bisa ga hanyar bayyanawa, suna juyawa ayar Allah, la bi tauratin, ba a taurata ba, wa ta'ridin, suna kauda kai ga ma'anar yadda take. Wa yaquluna, suna cewa yaquluna ala Allahi kadhiba, suna faɗa ƙarya ga Allah, su faɗa ma Allah ya ce kaza, su wa Allah kiran ƙarya, kuma wahum ya alamun, sun san ƙarya ta suka yi, ai annahum kadhibun, sun san su maƙaryata na. Abin da kuɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah, wannan ƙasa muna damuwa ta ɗaiɗaikun mu, Allah ka yaye mana ita. Allah kuma muna da damuwa ta gaba ɗaya, Allah ka yaye mana damuwar mu ta tsaro da kwanciyar hankali da shugabanni na ƙwarai masu adalci da kimantawa. Mu ma na ƙasa, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka shirya mu abin da suka da shiya. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Mai ɗaukar nauyin ɗaukan wannan tafsiri, Allah ka ya saka mai da alkhairi, ya biya bukatunsa. Duk mai wa addinin Allah hidima da yake, ubangiji Allah ya ba da aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.